Wa tamakkunihi min al-ulum al-arabiyya, da kuma tabbatuwarsa a cikin ilmai na larabci, khususan fi shi'ri, ma ya ta'allaqu bi shi'ri, musamman abin da yake da alaka da waƙa. An gane? To wannan babu kokonto, ai ba ma mu ba, iyayen gidanmu ma sun tabbatar da haka. Wannan mun faɗe shi ba tare da wani abu ba a can baya a cikin wannan littafi. Mun faɗi irin yaban da Shehu Atiku ya masa game da sanin Arabiya da waƙa, da kuma irin yaban da Shehu Kafinga, Allah ya kare da gare shi, ya masa. Daga ciki a cikin littafin nan nasa I'anatul Muhtadin, wanda ya kawo labaran malaman Kano a cikinsa, ai ya faɗa yake cewa wa minhum akhi fillahi zul ilmi wal huda. Wannan da ma Nasir Kabar yake ya ce a cikinsa akwai wato akhi, dan uwana a cikin Allah, sai ce zul ilmi wal huda, ma abocin ilimi da shari'a, wa zauqi ma'ani kalimatul fawz urwati. Yace mu'iniya fillahi alaihi bihi lahu Muhammadu Nasirun mubi'ud junnati. Yace nasiri alaman kadani bishuruhi fajuziya bir ridwani fi dar jannati. Yace wa minhum abuhu siruhu wa daliluhu wa atba'uhu fi zikri tilka sharifati. Kuma a ciki yake cewa wa in turid dariqatal Jilani, a cikin littafin da ya mai suna al-Ifada fi zikr man ja'a ila al-iyada, littafi yayi saboda ka san mu malaman mu adibai ne, littafi yayi na musamman duk wanda ya zo gaishe shi a wata rashin lafiya da yayi, sai da ya waƙe shi ya faɗi sunansa. Akalla an kawo malamai mutane sama da 300 a cikin wannan waƙa, duk wayanda suka zo duba shi Malam Sani Kafinga lokacin da ya rashin lafiya ya kwanta a asibiti. To duk wanda ya zo sai a sajjala sunansa. Daga baya malam ya tashi ya waƙe wayanda suka zo duba shi. A ciki yake cewa wa in turid dariqatal Jilani wan nahwa was sarfa ma al ma'ani. Yace in kana neman dariqar Qadiriyya, kana neman nahwu da sarfu tare da ilimin ma'ani, ilimin balaga kenan. Sai ce ya kafi kafi zalika Malam Kabara Muhammadin Nasir Najlul Kubara. Yace Malam Kabara ya ishe ka, shine Muhammadin Nasir dan manya, la siyama in ji ita hu bi kubra aw ukhta halu ta liha sugura. To kaga wannan me yake nunawa? Idan mutum yana da abu sai a bashi abinsa. Ai an gane ko? Fali zalika, dan haka ne ma aka sara min hafi tawalifi, ya yawaita waƙoƙi a cikin rubuce-rubucensa. Walakin nal baitaini, sai dai wayannan baitoci guda biyu, laisa talahu, ba nasa ba ne. Fali zalika min az-zulmi an yuda ash-shay'u fi ghairi mahallihi. Yana cikin zalunci a sa abu a gurin da ba mahallinsa ba. Wa min ajibi amrul muntasibi, yana daga abin mamaki na lamarin dan tamori, takhabbuduhu fi amri abihi, wato takhabbudinsa kwama tare da yake a lamarin babansa. Fataratan tarahu taratan madihan lahu ta yakunu yansub ilayhi al-isma. Wani lokacin kaji yana yaban babansa kamar zai jingina masa cewa shi ma'asumi ne, ai shi ne mai kaza. Wani lokacin ma kana bibiyarsa za ka yana faɗa tarihi ya girmi duk sarakunan Kano. Eh, sarkin Kano Ado ɗalibinsa ne, sarkin Kano Bayero baban Adan sarki Alhaji ɗalibinsa ne, sarkin Kano Sunusi ɗalibinsa ne. To shekara nawa a duniya? Ba daidai ba ne ba. Wa hayanan wani lokacin kuma kaji an tsallaka fa san sama fa. Wa hayanan wani lokacin yanta kidu ba'd af'alihi, zaka ji na yin naƙadin shashin ayyukansa, mudda iyan annaha laysat min sunna. Yace ai wannan abin da man Nasar Kabar yake ba sunna ba ne ba, laysa min sunnah bi shay'in. Misali zalika intiqadul bandir, yayi intiqadin bandiri, ce bandiri sam sam bid'a ce. Banda dan wofi babanka ka zo kana ce dan bid'a ne. Ai ko izala man suka yi wannan abin sai a kalle su. Mahaifinka ka zo kawai saboda wani rikici ya haɗa ka da wani ɗan uwanka a cikin ƴan uwanka, sai kuma ka zo kana rigima da cewa mahaifinka shi ma kansa ɗan bid'a ne. Wa zikrul anfas, da zikirin anfasu, wa taharruki, da kuma wato taharruki da ake a wajen zikiri, wa gaira zalika, wallahi fi khalqihi shu'un. Wa min zalika, yana daga wannan, annani samitu bi uznayya, na ji shi da kunne na, fi darin Mambayya, a gidan Mambayya, wa shahadtuhu bi ainayya, na gan shi da idona. Wato a nan wajen wallahi lokacin da yayi yakuwa a lokacin cewa yana da taro a gidan Mambayya a lokacin shekaru ne, ya ce yana da taro. To kuma a daidai wannan lokacin yayi daidai da kafin a yi taron naje na same shi. Mun yi ai na faɗa a farkon littafin nan, na same shi na ba shi shawara cewar irin abin da kake faɗa, ina ga daidai lokacin ba a jima da rasuwar wannan halifan Alawi na Makka ba, wanda ya zo nan garin yake koyarwa, an gane ko?
Wannan malami da aka yi masalla masallacin Shehu Ibrahim. To ba a jima da wannan ba sai aka je aka yi wannan abin da ya faru. To a lokacin na ga wani abin mamaki. Halifa ma ni ba na jin ma ya sanni sosai a lokacin. To da yake akwai turmutsun fitowa daga masallacin lokacin da aka yi sallar gawa, sai ya zama shi Aljabar din yana nan, ni wato ni kuma na fito a wato a cikin daga masallacin, sai kawai ni sai na samu kaina a bayan halifa. An gane? Sai na ga kalle ni, wallahi na ɗauka daɗi ya ji ma wai tun daga gani ga ɗan uwansa, ashe ta ciki na ciki. To so da aka je gidan Mambayya, to a nan ne ya tashi yawan nan maganar. Ga abin da yake cewa lam yukhallif abi, wato a nan ne yake faɗa cewa babansa a kalle shi a duba a ga yadda ya kama da mahaifinsa. Shi ya ma an gaya musu cewa akwai wayanda aka shigo musu da su gida. A lokacin da yake wannan magana, wallahi sai na burin nace to Allah ya sa iya mu imu nan ne muka ji. Ashe a wannan lokacin live aka sa, rediyo Kano take yadawa a duniya baki da rediyo Kano live aka sa abu. To ina cewa lam yukhallif abi ahadan ala khilafa, ya ce babansa bai ba kowa ba akan halifanci. Kuma walau khallafa ahadan ala kursi, kai koda ma ya sa halifancin, fa innahu khalafa ma fa'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya saba annabi sallallahu alaihi wasallam. La'annahu lam yukhallif ahadan min ashabati ala khilafa, dan manzo Allah bai sa ɗaya halifanci a cikin sahabbai ba. Qala zalika, ya faɗa wannan ne adawatan li khilafati ahi, saboda adawar halifancin da aka yi wa dan uwansa a Shehu Qaribullah hafizahullahu. Fa subhana salibul uquli, sarki ya tabbata ga mai zare hankula a jikin masu shi. Wa ammal abyat, amma su wayannan baitoci allati ya tashaddaqu biha anna amiral jaysh nazamaha, wanda yake da awa cewa Malam Nasir Kabara ne ya wake su. An gane a lokacin da yake magana cewa wayannan baitoci da ake magana, malami na ce ka daddanna guraren nan, baka daddanna ba, wayannan ma sun bashi ne akan ka, za ka daddanna wayannan guraren. Yana cewa baitocin da ka danna inda yake magana baitoci, to yana cewa a wato shi wayannan baitoci ko shi iso in ya tashi daga bacci ma sai iso baiti biyu wani abu ne. Shi Malam Nasir Kabara ma yana da baiti, wato baiti 11 da ya yi duka muhimmalai ba su da ɗigo, wanda wayannan baitoci duka ba su da ɗigo. A Afirka kaf ba a samu wanda ya yi wannan baitoci baiti 11 ba. Gashi walaysa fi Afriqiya kullaha man nasaja ala hadha minwali, san ba a samu wanda ya saka a bisa wannan takala a cikin Afirka baki ɗaya ba. Wala man salaka hadha mizan, ko wanda ya bi wannan tafarki, wannan ma'auni. Ga baitocin, ga abin da man Nasir Kamar Allah ya masa rahama yake cewa: ala salamun li'alar rusuli ilaman wa akramur rusuli ahlaman wa Islama, Muhammadun ahmadul Mahmud hamiduhu mumalla'ir ruhi asraran wa ahkama, ahir mada'ihu asa'ahu laha lada ilahi alwaral mida wa Ikrama, ma arsalallahu ala sarmadan ahadan ka Ahmad al-alami al-ma'lumi a alama, aula li kulli ulan adla li kulli malan ahama kalaman wa aulad dahmi iklama, daha dahurur raddil mahas kulli rada ahada suran ala Islami ahrama, madahul mukarrami hamdun wal kirami lahum litali'in madahi ilam imla'an wa ihkama, asa ahullu ala amdahi awsadaha ulawil madihi sahai ahlama, adul madihu ma sala sa'iluhum mahmah wa mahma ha'un dawal lama, wa huwa al-muhalu lahu lisan dalihi wa dul da'iluhu wal hasmul hama, hamun hamahu ra'ahu Allahu akmaluhu wasul malahi walahi rahi ilhama. Wayannan su ne baitoci guda 11 wanda ba Nasir Kabara yayi su, Allah ya saka mata alkhairi, yabo ne ga manzon Allah. An gane ko? To hazihi hiya al-abyat, wayannan su ne baitoci allati yatabajjahu bihal muntasib, wanda shi dan tamore yake cika baki da su, bi annahu laysa fi Afriqiya kullaha man nazama mislaha, Afirka duka ba wanda yi ta, wanda ya irin wannan waƙa, aw ma yuqariba, ko ma wanda ya kusa da ita, ma'ana ko irin baiti biyar ko baiti bakwai ko shida ba samu ba. Wa ana aqul, ni kuma ina cewa laitahu khassa Kano bi hadha tahaddi, ina ma da Kano ya ce ai duk Kano ba wanda yayi. An gane ko? Da wata cika bakin sai ya zama ya dan a iya kallon sa. Fa inna Nigeria aridatun, Nigeria fa kadai faɗi ne da ita. To wa kaifa Afriqiya kullaha, yayi Afirka baki ɗayanta? Ma annal imama suka yi radal ayashi at-tijaniyu afriqiyun, tare da cewa babban malamin nan Imam suka yi radal ayashi batijani ne, dan Afirka ne. Nan abin da samu kawo masa batijani saboda shi a da'awarsa Dama an ka lura za ga wani lokacin ga basar Tijjanawa ya janyo masa wasu abubuwa da yawa. To ga wani Batijjani da ya ninninka Malam Nasir Kabara a wajen yin waƙoƙi waɗanda suke muhimmalai marasa ɗugu. An gane ko? Yawwa, kuma shi wannan malami a yanzu haka, a yanzu a duniyar ilimi yana da littattafai da ba su ga da 300 ba a duniya suna yawo, kuma shekarunsa 68 a duniya. An gane ko? Kuma shi littafinsa ba wai littafi ne fa irin ƙaramin littafi da ake magana ba. In yi littafi sunansa littafi. Yawwa, ya yi littafi, kun dai san girman Ashifa ko? To sai da ya waƙe ta. Duk abin da ke cikin Ashifa sai da ya waƙe shi baki ɗaya. Sai da ya baiti wajen 6,000 zuwa 7,000. Suka yi raju, Ahmad suka yi raju. Ya waƙe ta. Akwai Alkhasa'isul Kubra na Imam Suyuti, juz'i biyu ne manya manya, shi ma sai da ya waƙe shi. To yana da ba'i da yawa a cikin rubuce-rubuce, yayi wa Jawahirul Ma'ani sharhi, yayi sharhoyi, yana da littafai ba za su irgu ba jama'a. Suka yi da shi kuma rubutunsa makhadudai ma a yanzu sun fi yawa banda madabuwan kuma. Saboda kan kauce irin su zamanin su Imamu Suyuti, su kafin dai a Afirka a sami mai rubutu irin suka yi raju, to za a daɗe. Kuma Batijjani ne. To wannan malami Batijjani ne kuma ɗan Afirka ne. Wa ma'rufu ladal bahisina, sananne a wajen malaman bahasi, anna hadha shaykha, cewa wannan shehi lahu nuthurun wa nuzumun, ina da rubutu, rubutun zube da rubutun waƙa, lil muhmalati, ga abin da suke muhmalai. Shi gwaran ma Nasir Kamar waƙa yi, shi yayi littafi ma na musamman dukkan muhmalai tun daga farkon littafin. An gane ko? Yawwa, har zuwa ƙarshen sa. Bismillah ce kawai aka samu dugu a cikin ta. Tunda kullum amrun zibal la yabda bi bismillah wa huwa afdalu ko? To bismillah ce kare aka samu. Amma gaba ɗaya har salatin ba dugu. Za mu karanta wani ɗan ɓangare yanzu ka an a ciki. An gane? Yawwa, ma la yusa wa la yu'addu, wanda ba zai irgu ba, sannan kuma ba za a iya irga shi ba. Waya kafi ka ya ishe ka annahu sharaha Jawharatul Kamal, yayi sharhin Jawharatul Kamal bil hurufil muhmala, da harafai marasa dugu, wan nazmil muhmal, da waƙa mara dugu. Wa haka za sharaha Salatul Fatihi aidan, yau sharaha Salatul Fatihi sharhi ma da wannan. Wasu ati ka bi abiyati sharhi li Jawharatul Kamal awwalan ma'a tanwi'ihi lil buhuril ma'rufa, sannan idan ga nau'i nau'i na baharai wanda suka sanannu a wajen malaman aruzi. Wa khudh al ibra inda ismul kitabi awwalan, ga sunan littafin ma ba ya madugo ba, sunan littafin nasa da yi qala suka yi kitabi sunansa Mawridul Wusuli li Idraki Suli ala Halli Kamal Salah ala Rasulillah alayhi ala Ruhi assalam. Ba dugo a ciki gaba ɗaya. To a shafin farko yana cewa Muhammadin madda asalin sirri wal ƙarami, Muhammadun huwa dudul ilmi wal hikami, Muhammadun ahmadul wara wa akmaluhum, Muhammadun huwa ahal hamdi lil umami. A shafi na biyu yana fassara Allahumma, sai ka cewa akmalal asma huwa Allahumma kama da rahu ulama'ul asma wa sirruhu Allahu wa ma hawahu madaduhu lisa'ilin da'ahu. A shafi na uku ya cewa liddu'a sirrun darahu hukama wa huwa ma'lumun lada kulli ahad law da Allah mru'un adahuma ramahu ma kulli sirrin wa madad. Ya faɗa har ila yau ya ce Muhammadun al Mahmud ammal wara sirran wa aulahum mimma hawahu ladal Isra amaddal wara sirran wa aulahum huda wa adahumul amdad lamma hawa sirra ala lima alim ma ala ahadin laha wa halla mahallan ma suwahu lahu asra wa hammalahu maulahu wirdan lahu hala wa sirran lahu sara alwara kulluhum asra. A shafi na uku yake cewa sirru salami ala rasul li Muhammadin ammal wara sirran amaddahu wa ma ahadun siwahu lahu dara. Sannan ya ƙara faɗa ya ce huwa mawridul asrari li madarikil ahrari wa ala ulahu madaruhum wa madaru kulli madari wa ila alwara ahada huda wa madadan wasaran wa sirran sari wa kamaluhu wa adawu lahum ala adwari. Ya faɗa ya ce rasulullahi arsalahu ilahu rasulan ma hawa ahadun ulahu walil rusulil kirami kamalu madhin wa ma wasalu ila ula ulahu. Ya faɗa ya ce huwa ala kulli alin walada wa huwa asalul hamdi mahama hamada ma arahu da'iman arun wala masahu su'un ala dul mada. Ya ƙara faɗa ya ce asalul ulumi wa asalul sirri wal ƙarami huwa rasul mahallu sul lil umami ala ulahu salamun da'imun wa ala alin wa walin wa ahlul wudd kullihim. A shafi na biyar ya ce ala siratis salama usuluk lidarkil karama was'ad masa'ida sa'ad lidarki ahlul imama wasil wa wasil widadan wa qara'aku usul madama.
Wasal rasula ilahin adahu dauman marama ala ulahu wa aula idahu kullu malama kullu mri'in wa rasulin warahu wa huwa amama lahu kamalun uluwin ala siwahu alama Allahu aulahu aula salamuhu wa salama. A shafi na 8 ya ce huwa lilwara ahadal huda wa hadahu muli hudahu wa amaddahum asrarahu madadan sarali siwahu. A shafi na 9 ya ce mala al asrara sirran wa hada ahlul mawadda wa amaddal kurra sirran madadan lam ara hadda. Ya ƙara cewa madadin rasul Muhammadin mala al awalim kullaha wa huwa al muwassil lil wara sirran wa aslin ahlaha. Ya ƙara faɗa ya ce amaddallahu Ahmadu kulli sirrin. Ku gane fa, idan aka ce ya ƙara faɗa, ma'ana baharin gaba ba irin baharin da ake magana ba ne, na baya ya wuce. Amadallahu Ahmadu kulli sirrin wa aulahu kamalan da'iman la wa adahu wisalan masu wahu darahu wa ma hawa ahadun mahalla. Ya ƙara faɗa ya ce halumma halum masluk alal maslaki sahali ila darki kulli suli wal hamdu wal wasli wada kulli lahawin was'alillaha da'iman maramaka washalhu makarima wal ahli wa dawim ala madhi rasuli wa alihi wasalhu wusulan mudrikan sa'ir suli la amrika ma lillahi illa Muhammadin muwassil ahli alwasl was sirri kar rusuli wa ahli alhuda lawlahu ma hum lahu sura ala kulli halin ma amadda ila kulli amadda lahum amdada sirrin sara lahum wa amma siwahum sirruhu wa lahum musli wa hal huwa illa al-aslu lisirri wal huda lada kulli mar'in wal madari ala al-asali ala lima alim ma siwahu la haula wa aulahu maulahu kamalan ma al-adli hawa wahdahu kullal mahamid hamidan limaulahu ma aulahu sirran ma al-wasli ala sirrihi sarra ilahu musarmadan wa salli ala alin lahu wa ala al-ahli. Ya ƙara faɗa a shafi na 10 ya ce da akali idrakil ula mawridul huda halumma halum masluk ila al-mawridil ahla warad wurdahu al-mawrud was'al kulli ma hadaka ila ruhumal ilahi wasal wasla wasari ilahu wadra warda hawaka mu'ammilan hudaka wasallim kullu amrika lil maula wa madhi rasulillahi akmal maslakin li idrakika al ma'mula wasula wal wasla lahu madadun amma al awalim kullaha wa sara madaran lil wara wa lahum asla ila su'ada illahi arsalahu huda wa lahum wa dawamu sadi hadahum kalla adim madahu was'alhu kullu mu'ammilin wa addi salaman amimil ala wal ahla wasalhu wusulan lil makarimi wad'uhu lada kulli amrin da'iman hammuhu la lahu Allahu a'da ma arada muwasilan lahu kullu ma'mulin ra'ahu lahu ahla wa awlahu sirran ma lahu wasala siwa lahu ar-rusul wal amlaku ma wasalu asla wa sara imaman hawlahu kullu ruk'in wasallu ala ruhin lahu ma'ahu salla wa kullu mri'in rama al-huda ammahu hawan makarima wal maula lahu awsal al-sula ala ruhihi dama salami musarmadan madad dahri amma al-ali wal ahli war rusula. Ya ƙara faɗa ya ce ala ruhihi sallal ilahu wa sallama wa aulahu maulahu al-mahalla al-mukarrama wa salli ala alin wa walin wa salikin ala masalikin Islami ma dama mulhama. Ya faɗa a shafi na 11 li Muhammadin ala mahallin ali aulahu maulahu kamalu wisali Allahu adahu al-mahamida kullaha wa amaddahu sirran sarali ali. Ya ƙara faɗa ya ce laula Muhammadin rasuli ma sara salul lil wusuli wala amma kullal alamil adamil muwassil lil usuli. Ya faɗa a shafi na 12 ya ce alur rasuli hum humu ahlul kamali wa hal siwahum halla ma hallu wa ma malaku lahum kamalul ula aslun wa kulluhum alal ula sa'idu wa lil hawa salaku. To wannan duka sharhi yake yi fa ga Jawharatul Kamal. Jawharatul Kamal wannan wanda muke karantawa a ƙarshen, amma ko a yanzu ina jin baiti ai mun faɗe shi ya kai nawa? Eh, a gwada shi da baiti 12. Eh, can bahari ɗaya ne, wannan kuma buhuru aka dinga tanwin su guri guri. To wa amma bin nisbati li sharhi Salatul Fati, wannan fa ba komai ba ne a cikin littafinsa. An gane ko?
Mun gashi karanta wannan ɗin mun gaji.
Au.
Mun karanta.
Eh, wai ma na ce bari ma a karanta furr ba ma fasara.
Sai sun kuyi da kai da kai. Kowa bari a ganin kowa sai sun kuyi.
To wa amma bin nisbati Salatul Fati a bitilka arabul mumala, gamar Salatul Fati da wannan harfa wanda ba a musu dugo ba, faqad wasama kitabu bil harfil mumala wa sammahu madali al asrar li madarik al ahrar wa fi min an-nazm al muhmal ma yudushika. A cikin sa zaka samu wato waƙa wanda ba mata dugo ba, abin da zai dimo ta da kai. Fa zalika qawl fa zalika. To dan haka qaulul muntasib laysa bi afriqiya kullaha man nazama ida ashara baitan, da yake cewa a Afirka gaba ɗaya ba wanda ya wallafa baiti 11.
Huwa zahirul fasadi. An gane ko? Zance ne ɓatacce. Ina jin ɗauka irin zamanin irin na da ne. Kasan zamanin da in za ka yi ake ƙauye ba waya, ka nemo kuɗin mota, a yi tafi a yi tattaki a je garin, shi kuma wata shi wancan ya taho garinku, ko ba haka ba ne ba? Ba wahalar da ake ciki kenan ba da? To shi ɗauka yayi garin irin da ne, ba mu da littafan magarib ba sa shigowa cikin ƙasashen mu Najeriya, ko ba gane ba? To sai da a wacewa duk Afirka. Shi sa mutum ya kewaye, shi sa kullum ko ma duk abin da malami zai ya ce a iya sani na babu, sai ka zama lafiya. Ko an samu, to malam bai sani ba ne ba, ai ba matsala ba ne ba. Ai an gane ko? To bi mabtakarahu hadha shaw Tijani Dariq rahimahullahu rahmatan wasi'a, da abin da wannan malami ya gaggauce shi, Allah ya jin kai gare shi, jin kai wanda yake mai yalwa. Summa inni an sauka ayyul muntasib, sanan ne maka wasiya ya kai dan tamuri, bi an takuna isamiyyan la izamiyya, ka zamanto isami ba izami ba. Ai mun faɗa wannan ko a can baya. Shi isami shine mutumin da ya tsaya da kafafunsa. Shi ko izami, awa ai mu ƴan iyayenmu malamai ne, mu iyayen malamai ne, mu jikokin malamai ne, mu ne garinmu kaza kaza. Ba haka ake ba, kan kalla zama malami kai ma. Ai an gane ko? Yawwa, to shine isami. Yawwa, shi izami shine wanda shi izami shine wanda wato yaftakhiru bil izami rufat, yana alfaharce ya da wato iyayensa bayan sun riga sun zama kashirin diddigaggi. Yau mutum yana tsawo yana cikin kabari kana takama da shi. Isamiyin ku shine wanda yake tsaye da kafafunsa. Wai an ce wata rana an buga gaban wato a wannan Hajjaju, sai Hajjaju ya kalli wanda aka kira shi, an kira shi ce kai a anta isamiyun am izamiyun? Da yar sai da zai sai ce ana isamiyun wa izamiyun. Sai ce to shi kenan je ka ƙyale ka. Sai ima ce kai amma ai fa sai ce a ashe kai isami ne kuma izami. I masa goma ta jiki, to je ka. Sai da ya fito sai wanda ya kira shi masa, bawan Allah, kai ku dan Allah ya kai ka samu tsira wajen Hajjaju? Dama ka san me ma'ana isami da izami? Ta ce wallahi duk ban san ma'anarsu ba, kawai dai abin da ya faru gani ne in na ce izami ta yi shine matsalas, to amma in na hada da isami to sharrin wannan sai wannan amfanin sai amfanar da ni. Shi sa sai ya hada su baki ɗaya, saboda haka sai samu nasara a gurinsa. Ya ce ai isami ne kuma izami ne. Kai Allah sauƙi. To wa amma da awahu wa amma to sai jimin ko wa amma da awu amma da awarsa annal Bazzar lahu kutubun arba'a la khamisa laha. Da ya ce Bazzaru yana da littafai guda huɗu bai da na biyar. Faqad janabahu sawab fi zalika, a daidai ya masa nisa a wannan. Fa innahu zakara al-musnad sagir, ya kawo guda hudun, ya ce akwai al-musnad sagir da kuma salatu ala nabi da kitabul ashbar ashirba da kuma al-bahr zakhar, sai ce babu na biyar. An gane? To amma gafala amma fi mu'jamul mu'allifin na Umar bin Ridaka hala sai ya rabkana. An gane ko? Shi ma da ya ce ban sallata tabansa ba sai huɗu, shikenan, amma ba na biyar alimul allama. To ga na biyar mun kawo. Fa innahu zakara, domin shi wannan malami ya faɗa anna lahu sharhan li Muwadda Malik, yayin wadda sharhi Muwadda Malik, kaga an hada ya zama guda biyar kenan ko? Fa bana adamu tadqiqi fi basil maz'um, saboda sai rashin binciken sa, rashin tabbat a cikin binciken sa wanda yake abin da'awa sai ya bayyana. To sai abu na dalun na biyar kenan. Wa amma da awahu, amma da awarsa annal muhaddisina, wai malaman hadisi jarrahul mawalina, wai sun yi jarhi, sun jarhantar da mawalina da aliyin masu soyayya ga Sayyidina Ali. Ma'ana duk wanda yake dan ɓangaren Sayyidina Ali sai aka yi masa jarhi, wai malaman hadisi ba, duk malaman hadisi ke nufi. Wa wasaqul mawalina li Bani Umayya, sannan sun amintar da dukkan masoya Bani Umayya. Wa kulluhu, wai kuma duk wannan abun amal Muawiya, aikin sayyidina Muawiya ne. To wannan magana ta sa fa qawlu man la yadri ma yakhruju min ra'si, ai faɗi ne wanda bai ma san me yake fitowa da kansa ba, domin wannan ba sai an tafi wani dogon karatu ba. An gane ko? Fa Muawiyatu, shi sai na Muawiya to fiye amu 60, ya rasu a shekara ta 60. An gane ko? Shi kuma rubutun hadisi, malam Mutari, a wace shekara ka fara rubutun hadisi? Lokacin wa? Lokacin wani halifa ne? Umar bin Abdulaziz. Yawwa, yawwa, 99 shine shekarar da ya walibanci zuwa 101 rasuwarsa ko?
To kaga lokacin aka fara rubutu ba, ashe da can duk ba rubutu. To amma ne yake dan bankaura ne shi mutumin, ana ji ko? Sai ce wai ai wai aikin Sayyidina Muawiya ne wannan isa suka jarhantar da masoya Sayyidina Ali, an gane ko? Aka kuma a wasu kadda masoya Bani Umayya. To ai shi Muawiya ya rasu a shekara ta 60. Fara rubutun hadisi kuma ko bada'at fi ahdi Umar bin Al-Aziz, gashi nan ma ya fara a zamanin Sayyidina Umar bin Al-Aziz, ma baina 99 wa ihda wa mi'a, tsakanin 99 da 101, an gane ko? Wai wa karkala, wai sai ya ce ishtara Muawiyatul aqlama, wai sai na Muawiya sai ya sai alƙalman malamai, wai sai na Muawiya ya sai alƙalman malamai, sadaka sun rubuta abin da suka rubuta na wannan son zuciya. Lakin bihamdillahi kazzabahu tarihu, amma mun gode Allah, tarihi ya ƙaryata shi, wa afhamahu bainan nas, ya kuma ƙure shi tsakanin mutane, an gane ko? Yau so haka tarihi baya ƙarya ko? Ai ba zai a ce ga wani ɗa ya girma babansa ba, ko zai yi? Zai yi? A ɗan baiwa haka ba za a samu ba? Ba zai yi ba ko? So haka wannan abu ne a fili jama'a. To yau za mu shiga cikin matsala ta 24. Wannan muhimmiya ce ita ma, ina ma da lokaci mu kare ta, amma dai ko za mu dan koda ba mu kare ta ba, sai mu dan taba abin da ya samu. Malamin da Allah ya ƙoƙari a danna wannan ƙasar din. Idda al-muntasibu a matsala ta 24, dan tamuri yayi da'awa anna Muawiya bin Abi Sufyan, cewa wai sayyidina Muawiya dan Abi Sufyan wa Amr bin al-As da sayyidina Amr dan As wal Mughira bin Shuba da sayyidina Mughira bin Shuba, wai mal'ununa ala lisan Rasulullahi. Wannan magana ta sa ta yi muni ƙwarai, wai kuma wai a harshen manzon Allah. Wa tajja bima zakara al-Haythami, Haythami ya kafa hujja da abin da wai Haythami ya faɗa fi Majmu' Zawaidi, a cikin littafin sa Majmu' Zawaid, hadisi na 1275. Wa saqal hadisi, ya ka hadisin sun maƙal Haisami rawahu Dabarani an shayi, Dabarani ya rawaito a cikin shi daga shayinsa Zakariya bin Yahya Saji. Qala Zahabi, Zahabi ya ce ahadul asbati, ɗaya daga cikin amintattu tabbatattu, ma alimtu fihi jarhan asrar, ban san wani abin jarhantawa ba a cikin sa a asali. Wa qala Ibn al-Qattan, Ibn al-Qattan ya ce mukhtalafun fihi fil hadis, akwai saɓani a cikin sa a cikin harkar hadisi. Wa saqahu qaumun wa da'afahu akharun, wasu yadda da shi, wasu kuma sun ce da'ifi ne. Wa baqi rijali rijal sayi, amma sauran mazajen hadisi ingantacce ne. Wadda a sannan ya da'awar annabi na Abdurrabbihi, wai wani malami mai suna Ibnu Abdurrabbihi a cikin littafinsa mai suna Al-Iqdul Farid, an gane ko, juz'i na 5 shafi na 115, ayyana isma Muawiya ta fil mar'unina, wai ya ayyana sunan sayyidina Muawiya a cikin wanda aka la'anta. Yanzu ku kalla da Allah, wanda bai san dan tamore ba ya masa wannan barazanas, ya ce a duba juz'i na 5 shafi na 115, sai ka ɗauka gaske ne. Wallahi ƙarya yake, babu wannan zancen kwata-kwata a littafin, an gane ko? Kwata-kwata babu shi a wannan dai littafi. Da nake cewa karkace ka ce a iya sanin ka baka san abun ba, an gane ko? To shi Gidan Faridi mu ne wa Allah godiya, mun karanta shi min gilafin ila gilafin, ba wannan zancen a cikin sa baki ɗaya, babu shi. Shi asalin ma littafin bai da alaka da littafin hadisi kwata-kwata, littafi ne na adab, abubuwan Larabawa da harkar Larabci ce a cikinta kawai, da abun da ya shafi adab na abubuwan da aka sani da na adab. Amma shi sai zo ya lankwasa, sai ce ai gashi abin da za a je a samu. Kuma misali sa an samu a ciki sai me? Saboda ana magana a samo malamai, a malaman hadisin ma sai an tabbatar da wani siƙa ne. A sai ka ƙyale littafin hadisi, sai ka taɓa littafin adab, wanda malamin adab ɗin nan da zai zo gan malaman hadisi sai sun caje shi. Ina fatan gane. Sai ka ɗauko a ciki, sai ka ce ai gashi a ciki. Kaga ban da wanda ya mai da su wato irin ya kadumu kan yawmal qiyamati fa war da humun nar, an gane ko? In ba irin wayannan mutanen ba, wa zai ga wannan abin ya dare shi? A yanzu za ka yi magana ka ɗauko a cikin littattafan musulunci, littattafan da za a ce za a kafa shari'a musulunci da su, sai ka yi wannan abu. To Allah ya sa mu dace. To wannan abin da ya faɗa ne, amma fa jama'a mu magana ce muni ƙwarai da gaske, bari ku ji ta. Aljawab qabla al-khawd fil ijaba, kafin mu kutsa cikin ba da amsa, la budda lana, ba makawa, an nurida al-hadisa bi kamalihi, sai mun ka hadisin gaba ɗayan sa fil asali, a cikin asali. Fa naqulu, sai mu ce rawat Dabarani fi Mujam al-Kabir, Dabarani ya rawaito a cikin Mujam al-Kabir, a yake cewa haddathana Zakariya bin Yahya Saji, an gane ko?
Wannan ba daga cikin mujman muka ɗauko ba. A shi mujman ba ta ce Dabarani ya rawaito ba, to bari mu koma Dabarani mu ɗauko shi. Gashi a cikin Dabarani juz'i na 3 shafin 71, lamba hadisi 2698, ga isnadin. Haddasana Yahaya, yake cewa qala haddasana Yahaya Zakariya bin Yahya Saji, qala haddasana Muhammad ibn Bashar Bandar, qala haddasana Abdul Malik bin Sabah al-Misma'i, qala haddasana Imran bin Hudayr. Da Allah mu ji ba kyau. An gane ko? Qala hadathana Imran bin Hudayr azunnuhu an Abi Mijlazin. Da Allah kai daga jin wannan ma sai an ma gaya ma azunnuhu, kowa da san azunnuhu ko? Ta eh a'a, wai ina so mu gane, dan mu gane shi isnadin. Bayan ya ce hadathana Imran sai ce azunnuhu ko? Ta inna zana dai la yughni min haqqi shay'an ko? To nan ya ce azunnuhu an Abi Mijlazin qala qala Amr ibn al-As wal Mugira bin Shuba li Muawiya. Amr dan As yake gaya wa Mugira dan Shuba, an gane ko? A da Amr dan As da Mugira dan Shuba su biyu suke gaya wa Sayyidina Muawiya, suka ce innal Hasan bin Ali ayyu, ai Sayyidina Hasan dan Ali mutum ne wanda yake bakin sa baya iya magana yadda ya kamata. Wa inna lahu kalaman wa ra'ayin, kuma kaga san yana da zance, ina kuma da ra'ayi, ma'ana yana da wata fahimta ba irin tamu ba. Wa innahu qad alimna kalamuhu, kuma mun san me zai faɗa in ya tashi ya magana. Fa ya takallamu kalaman fala yajudu kalaman, zai yi magana ba zai samu abin da ke so ya faɗa ba. Saboda haka yanzu mu ƙyale shi ya hau kan mumbari i magana. Fa qala, sai ce la tafalu, ku yadda ya hau kan mumbari. Suka fa abau alai, suka ce a mu ƙyale shi ya hau. An gane? Fasa ida Amrun almin bara, sayyidina Amr dan As sai ya hau kan mumbari. A fa wannan kurunkus dan kan bera, an gane ko? Wai sai ya hau kan mumbari. Fa zakara Aliyan wa waqa fihi, ya faɗi Sayyidina Ali, ya faɗi manganu baƙaƙe akan Sayyidina Ali. Sun masa idal Mugira bin Shuba, shi ma Mugira dan Shuba sai ya hau kan mumbarin. Fa hamidallahu wa asna alai, ya gode Allah, ya bugar Allah. Summa waqa fi Ali radiyallahu anhu, shi ma sai ya afka wa Sayyidina Ali. Sun makila li Hasan bin Ali, sai aka ce sayyidina Hasan dan Ali, kai ma zo ka hau kan mumbari. Is'ad fa qala, sai ce la as'ad, ni ba zan hau ba, wala atakallamu, ba zan magana ba, hatta tu duniya sai kun bani alƙawarin in qultu haqqan an tusaddiquni, in dai na faɗi gaskiya, na faɗi magana, ku gaskata ni. Wa in qultu batilan an tukazzibuni, in kuma na faɗa abin da ba daidai ba, ku ce na faɗa ba daidai ba. Fa ɗau suka bashi wannan alƙawari. Fa sa'ida al minbara, sai ya hau kan minbari. Waye ya hau kan minbari? Sayyidina Hasan ko? A fa cikin wannan zuki ta mallan jama'a. Fa hamidallahu wa asna alai, ya gode Allah ya kuma yabo gare shi. Fa qala, sai ce billahi ya Amru wa anta ya Mugira, ina hada ku da Allah ya kai Amru dan As da kuma kai Mugira. Ta alamani, yanzu kun san anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, kun san cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kala ya ce la'anallahu sa'iqa, Allah ya la'anci as-sa'iqa mai kora a dabba, warrakiba da wanda ya hau dabbas, ahaduhu ma fulanun, ɗaya daga cikin su shine wane. To ga lamba na a ƙasa. Wa min kazibil muntasib wa tadlisihi alal awam, talbisi alal awam, daga cikin ƙarya ɗan tamure da kuma wato ɗamrayan sa amma mutane. Ƙala, sai ce zakara Ibnu Abdurrabbihi, Ibnu Abdurrabbi ya ambata a cikin Ilfari anna hazal fulan, cewa wannan fulan din da aka ce huwa Muawiya, shine Muawiya. Wa qad tatabbatu zalikal kitaba, na bibi wannan littafi, falaysa fihi zalikal hadis, wannan hadisin babu shi kwata kwata a cikin littafin. La siyama anna kitaba kitabu adabi, littafi ne na adabi, walaysa kitabu hadisin aw sharhi la hadisa, ba littafin hadisi ba ne, ba kuma littafin sharhin hadisi ba ne ba. Ƙala, ba tambaya yake yi ba cewa kun san ya la'anci ne? Ƙala, sai suka ce Allahumma na ambala, eh gaskiya ne, mun san ya la'anta. Ƙala, sai ƙara cewa an shuruka Allah ya Mu'awiya, ina ƙara ma magiya ya kai Mu'awiya, wa ya Mugira da kai Mugira, a ta'alama ni kun san anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam la'ana Amran bi kulli qafiyatin qalaha la'anatan? Kun san cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya la'anci Amr dan As da dukkan kafiyar da ya faɗa da ya yi ta waƙa, sai da Annabi ya la'ance shi. Ƙala, suka ce Allahumma bala'i, gaskiya ne. Ƙala, sai ce an shirka Allah ya Amr, ina ma magiya ya kai Amr, wai shi da a nan ne shi za a dinga tambaya kuma dan Allah ya faɗi gaskiya? Wannan akwai ranar hankali ma, ni ban kawo wannan magana ma a ciki wallahi. Ai ya kamata a ce in dai maganar in dai la'anan ne mutum, kuma a zo a ce maka ai ma magiya da Allah, to tunda akwai la'ana tare da kai, ina zan ka yadda da Allah kuma? Tufka da warwara.
Wa inna ma magiya ya kai Amru wa anta ya Muawiya bin Abi Sufyan, ata'lamani anna Rasulullahi la'ana qauma haza? Ka san cewa Annabi ya la'anci mutanen, wato in an ce qauma haza duk dangin su baki ɗaya. To an ce haka, wato wannan da baki dan shuba baki. Kala, suka ce bala, haka ne. Qala Hasan, sai Hasan dan Hasan sai ke cewa fa inni ahmadullah allazi waqatun fi man tabarra'a min haza. Yace na gode wa Allah wannan da wato wanda kuka afka a cikin sa, shi Allah ya sa ya kuɓuta daga barin wannan. Wa zakar hadisi, sai faɗi wannan hadisi. To fa fi hadha hadisi ilalun kasira. A wannan hadisi akwai illoli masu yawa, la tatrukuhu, ya sai ba za ta bashi ya inganta ba. Bal huwa munkarun, bar dai hadisi ne munkari, mu'aridun lidalail qat'iyya, yana mu'arada da dalilai wanda suke yanki. Na farko, fi sanadi Abdul Malik bin Sabbah al-Misma'i, a isnadin sa akwai mutum da aka fara faɗa, Abdul Malik bin Sabbah al-Misma'i. Waye shi? Qala al-Khalili fil Irshad, Khalili ya faɗa cikin Irshad ya ce ruwiya an rawa an Malikin, ya rawaito daga Imam Maliku, wa yuttahamu bi sariqatil ahadisi, tuhuma sama ake da satar hadisi yake. Walakin qala Hafiz fil Fatah, sai dai Ibn Hajar ya faɗa cikin Fathul Bari ya ce qala Abu Hatim salihun wa zakarahu sahib al-Mizan fa naqala an al-Khalili annahu qala fi kana muttahaman bi sarqatil ahadisi, cewa Khalili ya ce ana tuhumarsa da cewa yana satar hadisai. Wa hadha jurhun mubham, wannan jurhi ne wanda yake mubhami, sai an fito an yi bayanin ta ina aka samu wannan. Walam ara lahu fil Bukhari siwa hadisin wahidin, ya ce ban ga wani hadisi guda ɗaya ba a cikin sa Bukhari banda hadisi ɗaya wanda Bukhari ya rawaito shi ya kawo shi a cikin Kitabud Da'awat, amma ya hada shi da Mu'az bin Mu'az an Shu'bata ana bi su haka sai kawo shi. Fa qawl Hafiz huna, faɗin Hafiz a nan, huwa aini qawli fi Hammad bin Salama, shine irin abin da ya faɗa cikin Hammad dan Salama. Fa innahu qala fi dhalika juz'i, ya faɗa cikin wannan guri dai ya ce Hammadu bin Salama ta ahadul asbat illa annahu sahibzu, sai dai haddasa ta zama tayi rauni fil akhir, a ƙarshen rayuwarsa. Istashara bil Bukhari ta'liqan, Bukhari ya kafa hujjar shi amma fa mu'allaqin hadisi, walam yukharrij lahu ihtijajan, bai kawo shi akan kafa hujja ba, wala maqarunan, bai ma ya hada shi da wani ba, wala mutabatan, ba wai yayi mutaba da wani ba, illa fi mawdu'in wahidin, sai a guri ɗaya. Sun maƙala, sai Ibn Hajar yake cewa wa hadhihi sigatu, irin wannan siga, yasta'milu hal Bukhari fil hadith al mawqufa, Bukhari yakan yi amfani da irin su a cikin hadisai mawqufai da marfu'ai har ila yau, idza kana fi isnadiha man la yuhtajju bihi indahu, idan a cikin isnad akwai wanda man la yahtajju bihi indahu, wanda ba a kafa da shi a gurin Imam Bukhari, sai ya kawo shi irin wannan. Wa qad sabaqa, to ya gabata dai, annal muntasiba, cewa shi dan tamore, la yaqbalu ahadithahu kullahu, baya karɓa hadisan a Hammadu dan Salama gaba ɗaya. Wa haka za Abdul Malik bin Sabbahin, to dole Abdul Malik dan Sabbahin, domin me? Li'anna hukumuhuma inda Imam muhaddisina al-Bukhari wahid, hukuncin sa ɗaya ne a wajen malamin hadisai Imam Bukhari. To a illa ta biyu shine Abu Mijlas, wanda shine Lahiqu dan Humayd. Uqaili ya ce a cikin Abu Afawul Kabir: حدثنا محمد بن عيسى قال حدثنا صالح بن أحمد قال حدثنا علي قال سمعت أبا داود يقول قال شعبة أبو مجلز هذا. Wannan Abu Mijlaz din da ake magana, ya ji'u anhu hadisun ka annahu shi'iyyun, sai ga zo da hadisi kamar dan shi'a ne shi. Sun mai ji'u anhu hadisun ka annahu usmaniyun, sai ga shi ya zo da hadisi kamar shi wato ba Usmani ne. حدثنا محمد بن عثمان قال حدثنا حسين بن حيان قال سمعت يحيى يقول أبو مجلز مضطرب الحديث, yana da idrabi a cikin hadisin sa. Zahabi ya ce a cikin Mizan: min siqati tabi'ina lakinnahu yudallisu, amintacce ne a cikin tabi'ai sai dai mudallisi ne. Ibn Hajar ya faɗa a cikin littafin sa Ta'rifu Ahli Taqdis bi maratibil mawsufina bit tadlisi, ya ce an Ibn Ma'in ila annahu kana yudallisu wa jazama bi dhalika Daraqutni. Ijili ya faɗa a cikin Asiqat ya ce wa kana yuhibbu Ali radiyallahu anhu, yana son Sayyidina Ali, Allah ya kare yadda gare shi. To yanzu idan mutum ya san Sayyidina Ali, shi ma wannan jarhi ne akan sa, suka dai. Eh, to a duba kasa, qauluhu yuhibbu Aliyyan, da ya ce yana son Sayyidina Ali, ma'anahu yufaddiluhu ala shaykhaini, yana fifita Sayyidina Ali ne akan Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar. La mujarradul muhabba, ba wai tsana, ba wai hakikanin soyayya ba. Fa inna zalika laysa bi jarhin, wannan ba suka ba ne, bal huwa wajibin, dole mutum ya zama yana son Sayyidina Aliyu, dole ne. An gane ko? Yawa, duk mutumin da ba son Sayyidina Aliyu to ya shiga cikin matsala. Allah ka kiyaye mu. Wa amma za mu bi anna Aliyan huwa ahqqu bil khilafa, amma da a cewa Sayyidina Aliyu shi ya fi cancanta ya zama halifa, Mina shaykhain, fiye da sayyidina Abubakar da Umar, fa huwa jurun, wannan miki ne. Hatta qala Sufyan as-Sauri, har sai da Sufyan as-Sauri yake faɗa a cikin abin da Abu Dawud ya rawaito a cikin littafin sa da isnadi ingantacce, ya ce man za'ama, wanda ya riya, anna Ali radiyallahu anhu, wato a cewa sayyidina Allah ya kare da gare shi alayhi salam, kana a haqqu bil wilayati minhuma, shi ya fi cancanta ya zama halifa fiye da sayyidina Abubakar da Umar, faqad khadda Abubakar wa Umara, ya kuskurantar da sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar, wal muhajirin wal ansari, ya kuskurantar da duk mutanen Makka da suka hijira zuwa Madina da kuma mutanen Madina. Wa ma arahu yartafi lahu ma hadha amalun ila sama, ba wani aikin sa da zai daga zuwa sama saboda wannan aqidar tasa. Domin me? Ai ya fita daga wa yattabi ghayra sabilil mu'minina. Sabilil mu'minina shine sun gabatar da sayyidina Abubakar sannan Sayyidina Umar. Kai kuma sai ka ce a kai ba haka za a yi ba, haka da aka kuskure. Da kaga wa yattabi ghayra sabilil mu'minina kenan ko? Allah ko ya ce wallahi ma tawalla wa nusli jahannama wa sa'at masira. Allah ka kiyaye mu. To fa qaulai Shuba wal Ijli, faɗin Shuba da shi Ijli, mimma yaj'aluna najzimu bi annahu min shi'a, wannan zai tabbatar mana cewa shi dan shi'a ne wannan mutumin. Wa misluhu la yuqbalu ma rawahu mimma yuwaidu bid'atahu, wannan yana ba zai sa a karɓa abin da ya rawaito ba, irin musamman abin da yake karfa shi, karfa bid'arsa, kamar sa irin abin da ya gabata min qaulil muntasib nafsi, na daga faɗin dan tamore shi kansa. Wa hadha hadisu, wannan hadisi mimma yubayyinu fi aqidatahu, yana bayyana aqidarsa a ciki, fa inna fihi haddan shadidan ala haula sahaba radiyallahu alaihim, domin akwai sarayau da mutunci mai girma akan wayannan sahabban manzon Allah masu girma. A ce sahabban manzon Allah a falla ana gare shi, wa iyaz billahi. Summa inna fi sanadi inqida'an, sana wannan isnadi akwai inqida'i. An gane ko? Wannan shine abin da idan za ku tuna a wajen muqabala, an gane ko? Da aka ce ai ga wani littafi rijalu rijalus sahihi, hadisi ya zo rijalu rijalus sahihi ko? Ai cewar Haisami rijaluhu rijalus sahihi baya nuna ingancin hadisi. Shi abin dan tamore bai gane ba, domin za a iya samun rijalu rijalus sahihi, eh, kowanne a cikin mazajen mazaje ne na ingantaccen, an same su a cikin Sahih Bukhari ko an same su a cikin Sahih Muslim, amma isnadin ya haɗu, ana iya samun irsali, ana iya samun inqida'i, an gane ko? Yawwa, ana kuma iya samun i'idali. Duk wannan abu ne wanda yake afkuwa a isnadin hadisi, wanda kuma ba zai bar hadisi ya inganta ba, ko da irin su Maluku ne a isnadin nasa. A ce Maluku an Maluku an Malikin an Malikin an Malikin, an gane ko? Ma'ana irin Maluku ne aka rawaita a gurinsu, amma sai zama a cikinsu an sami yankewa. Misali a ce Ahmad dan Hanbali ya ce an Malikin, yanzu Ahmad dan Hanbali ya ga Maliku? To yanzu ya ce an Malikun, hadisi zai karbu? Ba zai karbu ba, tare da cewa Ahmad dan Hanbali sika ne fauka sika, haka Maliku ma sika ne, amma ba zai karɓa saboda akwai inqida'i a cikin isnadi. To irinsa a nan wajen gashi ma a wannan isnadin ma akwai shi. A cikin wannan isnadi akwai inqida'i baina Abi Mijlas, tsakanin shi Abi Mijlas wa Amr ibn al-As ma al-Mugira wa Muawiya. An gane ko? Shi Abi Mijlas ba shine mai bayan an ce hadasana Imran bin Hudairin azunnuhu an Abi Mijlas. Wannan mai wannan magana shine Abdul Malik bin Sabah al-Misma'i, ya ce azunnuhu an Abi Mijlas. Ko shi ma Abi Mijlas da aka zo sai ce qala Amr ibn al-As. Yanzu qala Amr ibn al-As ba shine ɗaya daga cikin hanyoyin da mai tadrisi yake yi ba. Jama'a, kuna tare da ni? Idan zaka yi tadrisi, an gane? Ai ba ta zaka ce haddasa ni ba, ba ta zaka ce sami'tu ba, kawai ta zaka ce anwa ne ko kalawa ne ko anna fulanin kala, ko ba haka ba ne ba? Wayannan su ne irin hanyoyin da ake tadrisi da su. Kuma wayannan lafuzan duka ba sa nuna cewa maganar da ka faɗa ka karɓe ta ne daga bakin wanda kake ba da labarin yayi magana. Duk mai ruwa yanzu ce kalawa ne. Yanzu karatun da muka wuce satin da ya gabata, ba mun kawo wata ruwaya ba wadda ba muka yi a cikin wadda yawwa, idan jawo da fitana ko to ai kaga a wannan ai mun kawo wata ruwaya cikin Sahih Bukhari wadda malamai irin su Ibn Abdul Barr ko irin su wato Ibn Arabi suka caccaki isnadin Sahih Bukhari a wannan gurin, ko har nake cewa a cikin maganar shi Ibn Arabi ya ce da aka ce wani mai ruwa yake cewa kala ishi, to wannan bai ji daga bakin wannan wanda ya faɗa ba, domin cewa ya ce kala. Kun gane irin hanyoyin da ake bi idan za a caccaki isnadi? Sai isnadi ya kuɓuta ba wannan kwata-kwata a ciki, to isnadi yake tabbata. Yanzu a nan wajen akwai yin kiɗaye tsakanin Abi Mijlas da Amr dan As, an gane ko?
Li'anna Amr bin al-As, domin shi Amr dan As, tufiya, ya rasu a sanata 43, shekara ta 43 ya rasu. Mugira dan Shuba shekara ta 49 ya rasu. Abu Mijlaz haɗa ya rasu a shekara ta 106. An gane ko? 106 ya rasu. Fa yabudu an yakuna hadar hadil qissa. Wannan zai tabbatar mana cewa bai ma zo wannan kissa ba. Ku fa gane, wannan ba fa labarin abin da ya faru ake magana ba, a'a, rasuwar Amr dan As da rasuwar Mugira, wanda da su ake wannan abin. An gane ko? Yawwa, da su ake wannan abin. To gashi shi da ya rasu a shekara ta 106 ina ba da labarin ƙala fulan. Saboda ka yabudu an yakuna hadar kisa zai, saboda ko da a ce ya zo, babu shakka yana ɗan jariri ya zo wajen ko aka kashi gurin. Haka wannan abu ne wanda hankali bai ɗauka ba. Ayan gane ko? Wa qad qala bi nafsihi qala Amr ibn al-As, abin da ya faɗa kenan, walam yaqul haddathana aw akhbarana. An gane ko? Fa hadhihi isharatun, wannan nuni ne ila annahu huddisa bil qissa, cewa gaya masa kissar aka yi, faka tamallazi haddasahu, sai ɓoye wanda ya gaya masa. Wa qad zakartu annana fi hadha al-basi, mu mun faɗa a cikin wannan bahasi na qafu qawaid al-Ju'fi, za mu bi irin ka'idojin Sahih Imam Bukhari. An gane ko? Ka san ana cewa Imam Bukhari wato a cikin ka'idarsa, ana ji ko, sai an sami wato isbatul luqi, ɗaya daga cikin abubuwansa masu zafi kenan, tabbatuwar haɗuwa. Shi ko Muslim sai aka ce a imkanul wuqu, wato imkanul luqi, imkanul luqi, haɗuwar za ta iya yiwuwa. Yanzu misali, idan nace ni yanzu gani a Kano, nace ai na yi karatu, haddasa ni Shek, sai na kawo malam kamar Shek Dahiru Bauchi ko kuma Shek Ibrahim Sale Maiduguri, an gane ko, wanda a yanzu na Abuja da zama ko. To sai na ce ai haddasa, sai na ce kawai an gane, an Shek Ibrahim Saleh. To a yanzu a wajen Muslim hadisin ya karbu. Me yasa? Ga ma a ƙasa ɗaya, ni ga na a ƙasar Najeriya, shi ma yana cikin ƙasar Najeriya, kuma mun sheƙi ƙashin numfashi a cikin duniya lokaci ɗaya. Ma'ana yanzu ina nan da rai, shi ma yana nan da ransa. A wajen Muslim hadisin ya karbu, amma a wajen Bukhari fa aka ce a sai a tambaya, a duba cikin rasta ta ɗaliban Shaykh Ibrahim Sale, akwai sunana a ciki? Ƙwarai kuwa, sai an bincika an tabbatar, sannan a duba ni kaina a cikin malamai na akwai Shaykh Ibrahim Sale, sai an duba wannan an gani. A wajen Muslim kuwa in dai akwai imkanul luqi, to wannan ba matsala. Amma a wajen Bukhari sai an tabbatar. An gane ko? Amma fa duk wannan hanyoyin da yake bi, Maliku yana gabansa akan wallahi karɓa. Muna nan za mu zo da hanyoyin Maliku wajen guda bakwai, sharuɗan Maliku na karɓa hadisi wajen guda bakwai. To saboda haka fa za ma la yuqbalu qada, wannan ba zai karɓu ba, khususan idza jumi'a anna hadha alladhi ata bihi, musamman idan aka tara cewa abin da ya zo da shi ɗin nan la yuqbalu indal muhaqqiqina min al muslimina, ba zai karɓu ba a wajen muhaqqiqai daga cikin musulmai. To bari mu ƙara ɗaya, shine jimu na uku kenan ko? Na yanzu mun sami wuturi. Abu na uku da zai sa wannan isnadi, wannan hadisi ba zai karɓu ba. Wa fi isnad hadha al-qissa al-munkara qawlu Abdul Malik an Imrana azunnuhu an Abi Mijlaz. Ko ji ba? Wai yanzu dan Allah dan Annabi, sahabban da Allah ya tabbatar mana da matsayinsu a cikin Alkur'ani da girmansu da darajarsu, ana ji ko? Sai mu zo kawai saboda wani hadisi mai azunnuhu sai mu sarai da darajar sahabban nan, musamman irin wayannan guda uku, Imam Muawiya, Sayyidina Muawiya, Amr dan As, Mugira dan Shuba, sai mu sarai da darajar saboda wannan hadisin ƙwaya ɗaya tak. Wannan hankali ba zai ɗauki wannan abun ba, domin an ɗauki wannan hadisin zai rusa ayoyin Qur'ani da yawan gaske. To zuwa ne aula da ya rushe aya ta rushe ko hadisi? To fa hal yasbutu al-ahkam bi zununi? Yanzu hukunce hukunce suna tabbata bi zununi da zato. Fa kaifa bi hadha al-amr al-khatir? Ya da wannan lamari mai girma. Wa qad qala ta'ala in yattabi'una illa dhann wa inhum illa yakhrusun. Allah yana ba da labarin cewa in yattabi'una, ma'ana ma yattabi'una, ba abin da suke bi illa zana, sai zato. An gane ko? Sai ce wa inhum illa yakhrusuna, kuma maƙaryata ne. Qutila karrasuna kenan ko?
Ta mai wa'azin nan azan su wasu aran ba sa bambancewa tsakanin ha'un da ka'un da kafun da kaulasan, sai a faɗe shi faɗin kame ruwa. Qutilal karrasun ita to yau masu karas kuma sun shiga uku. Masu karas, irin masu wazan turmin nan ne. To masu karas me haɗa su? Ba masu karas ba ne ba, makaryata ake nufi. An gane ko? Yawwa, shine qutilal karrasuna.
Canjin sana'a.
A to a kawai aka rakalla wai ta masu fakata da Dawud Jaluti kenan. Yace to nan ma dai abin ya faru nan ma kisan aka yi. Yace to ɗaya ya kashe ɗaya, dai da aka yi. Ɗaya ya kashe ɗaya. Allah ya soke. To yanzu wannan sabo a ya girmama. Allah ka mana magani. To saboda haka Allah ta'ala ya ce in yattabi'una lazima ma tahawal anfus ko so ta najmi tamil an nakuna rawi tayi wannan mai ruwaya huwa zalika siqa, tayi ya zamanto shine wannan amintaccen. An gane? Yawa. Wa ya tamil an yakuna ghayrahu min ad-du'afa, tayi kuma ya zamanto waninsa daga cikin raunana. Wa kullu haza, dukkan wannan mimma yushiru ila anna hadhihi al-qissata, dinan nan cewa ta wannan kissa mufta'alatun wa masnu'atun, kirkirar ta aka yi, wato saƙa ta aka yi. Wa qallahu almuslimina sharraha, Allah ya kiyaye musulmai ga barin sharrinta. Alhamdulillah, alhamdulillah. To ina ga za mu tsaya nan insha Allah, sai Allah ya kai mu sati mai zuwa sai mu karasa, domin wannan wato ba mu ce komai ba a cikin warwara na ita wannan matsala. Wannan matsala ce mai hadarin gaske ƙwarai da gaske, wanda da kota yake yadawa yake faɗa cewa ai annabi yayi kaza, annabi yayi kaza, kuma ko kaɗan lamarin ba gaskiya ba ne ba. Allah ka kiyaye mu.
Ko a gidan sakatare da kake ta nemo wannan
Su suwa ba?
Shi gaba gadi.
A wane mutum? To ai ga abubuwa ne dama ga su yadda yake. Allah ya samu dace. Alhamdulillah. To amin.